Agogo ya hango wanda za a yi wa ajo a kori Samojo, inda yake cewa hakika mai girma Sanata Barau a duk wani kulle-kulle da kalle-kalle, a kalli gaskiya shine amsa kawai idan nasara ake buƙata a cikin jam'iyyar APC.
In baka manta wa man Kabiru, mun yi program da kai ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba akan a haɗa kai, a haɗa kai a jam'iyyar APC. Ka san abin da baka bakin mamaki, man Kabiru?
A'a.
Wallahi duk jam'iyyar APC babu wanda ya kula ni, babu wanda ya saurare ni. Ina a haɗa kai, na yi magana rediyo ya fi so 100. Jagororin namu su haɗu gu ɗaya, a haɗa kai, a yi aiki tare. Wallahi ba su saurare ni ba, mai man Kabiru. Amma ka san abin da baka mamaki?
A'a.
Babu wanda ya kira ni sai Deputy Senate President, mai girma Distinguished Senator Barau Jibrin, shi ya buga min waya ce dan da gwazo. Kiran da nake, ya ce shi a kankin kansa jam'iyyar APC a gabansa baya buƙatar rigima da kowa. Ɗan mutumin da ya je ya soki wani shugaba a APC, to ba dan gidansa ba ne, baya tare da shi, bai sa shi ba. Abin da ake buƙata sai haɗin kai. Dan da ka burge ni, haka muke so yaran mu ku dinga yi, ku dinga kiraye kiraye a haɗa kai, kuma a ko a ina ne ma, ba ma sai a siyasa ba, ko a wani yanayi ne a samu haɗin kai a mu'amalar da kake. Da haka ka je ka ci gaba da kiraye kirayen jam'iyyar APC a haɗa kai. To wayannan za ka yi wasa da mutuncin wannan mutum? Ni a iya tunani na, man Kabiru, wannan mutum ya kai daraja, ya kai kololuwar. Wane ne shugaban da zai kula kowa? Wa yake riƙe jam'iyya? To wannan jam'iyyar APC, idan ka zama kana da capacity da wannan quality, wallahi kai za mu goyi baya. Da haka sai muka ga dacewar Sanata Barau Jibrin ya ciri tuta, ya kai mu gode masa, ya kai mu tsaya akan manufarsa, ya kai matsayin mutumin da zai riƙe gwamnan jihar Kano cikin mutunci da girma, man Kabiru.
Da alama dai kai nune.
A to ai ba ma nuna ba alaji, ai shinkuna ma sai na yi. Ai magana ake ta waye yake, ai abin da ake buƙata waye siyasa take yi da shi. Siyasa ba gaba bace kuma ba gado bace.
Honorable Shitima da ake kunci shine jagoran shirin, Niko Kabiru nake.
In ya zamo gwamna ma ji daɗi.
A APC jam'iyyar ƙasar mu, ja mu Barau tanadin Kanawa.
Amsa kira maliyan Kanawa don talakawa su samu gata.
Amsa kira maliyan Kanawa.
In kai mana gwamna mu samu aiki, duk jama'a yau suna ta fata.
In ya zamo gwamna ma ji daɗi.
Ka zama shagon masa da kan ƙarya ne yan uba su bata.
Yanzu Barau shi muke a gwamna.
Babban Deputy Senate President, jagoran dukkanin Kanawa.
Amsa kira.
Masu iya magana na cewa duk wanda ka gani da kaka yana kuka, to tabbaci hakika bai shuka ya nome ba. Domin dama ita matakin rayuwa dole ne a bi ka'ida muddin ba a buƙatar rasa fa'ida. Bayani ne na kwamarin Mansur Haruna Ɗandago, wanda ya ce ya daɗe yana ta kira a tattara a haɗin kai kan shugabannin APC, amma ya ce haka ya ƙarraki da kirari yana birari a gari, babu wanda ya kula shi sai mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya. Abin da ya ce babu shakka ya je sun zauna da shi, sun gana da shi, ya sake gane amanarsa da ƙarfin imaninsa. Abin da ya ce hakika idan ba a buƙatar lissafin asara a siyasar APC ta Kano, to a cire gilli a kiyayi daga ƙarya. Wallahi mai girma Sanata Barau ya fi kowa cancanta ta sa shi gaba, domin yana da dutsen yi wa matsaloli niƙan laushi bisa lallashi da lallashi, domin shi kowa nashi ne, babu izza babu gadara a tare da shi, kowa ya san shi akan haka. Abin da Mansur ɗan da ya ce a yanzu fa sani ya ja tunga, zai ɗaga ya nuna tun da ya sheƙa ya ga tsaba. Wallahi ba zai bari APC ta kawo shinkafa shanfi ba, tun daga abin da ya fi shi ya kamata kawai a ɗauka maganin bala'i a cikin rayuwa.
In baka manta wa man Kabiru, mun yi program da kai ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba akan a haɗa kai, a haɗa kai a jam'iyyar APC. Ka san abin da baka bakin mamaki, man Kabiru?
A'a.
Wallahi duk jam'iyyar APC babu wanda ya kula ni, babu wanda ya saurare ni. Ina a haɗa kai, na yi magana rediyo ya fi so 100. Jagororin namu su haɗu gu ɗaya, a haɗa kai, a yi aiki tare. Wallahi ba su saurare ni ba, mai man Kabiru. Amma ka san abin da baka mamaki?
A'a.
Babu wanda ya kira ni sai Deputy Senate President, mai girma Distinguished Senator Barau Jibrin, shi ya buga min waya ce dan da gwazo. Na zo Abuja, yanzu haka ina garin Abuja nake wannan wayar da kai. Sanata ya girmama ni, ya mutunta ni.
Wato ya kalli wancan kiraye-kirayen da kake na samar da sulhu.
Ya ga kiran da nake, ya ce shi a kankin kansa jam'iyyar APC a gabansa baya buƙatar rigima da kowa. Ɗan mutumin da ya je ya soki wani shugaba a APC, to ba dan gidansa ba ne, baya tare da shi, bai sa shi ba. Abin da ake buƙata sai haɗin kai. Dan da ka burge ni, haka muke so yaran mu ku dinga yi, ku dinga kiraye kiraye a haɗa kai, kuma a ko a ina ne ma, ba ma sai a siyasa ba, ko a wani yanayi ne a samu haɗin kai a mu'amalar da kake. Da haka ka je ka ci gaba da kiraye kirayen jam'iyyar APC a haɗa kai. To wayannan za ka yi wasa da mutuncin wannan mutum? Ni a iya tunani na, man Kabiru, wannan mutum ya kai daraja, ya kai kololuwar ka mutunta shi. Hakika wannan shine ke son mu a siyasa.
Me yasa ka ce haka?
A to, na gaya ma ita siyasa kulawa ce. Ba abin da ake nema illa a kula ka. Na gaya ma tun daga kan jam'iyya zuwa duk wani jagora da yake jam'iyyar APC, wallahi al'azim babu wanda ya saurare ni. Kuma da kuɗi na nake man Kabiru, kuɗi nake biya nake shiga kafafen yaɗa labarai. Ina cewa a haɗa kai, a haɗa kai. Haɗin kai shine mai natija, shine mutuntaka. Idan ka cire Hajiya Fatima Dala, babu wani mutum da imin magana a jam'iyyar APC sai mai girma Sanata Barau Jibrin ne ya kira ne ce, dan dago, wannan abin da kake cewa a haɗa kai ka ci gaba da faɗa. Abin da muke so mu jam'iyyar APC uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Gwamnan da zai gobe Allah ne sani. To mu abin da muke buƙata, wane ne shugaban da zai haɗa kan jama'a? Wane ne shugaban da zai mutunta su? Wane ne shugaban da zai kula kowa? Wa yake riƙe jam'iyya? To wannan jam'iyyar APC idan ka zama kana da capacity da wannan quality, wallahi kai za mu goyi baya. Da haka sai muka ga dacewar Sanata Barau Jibrin ya ciri tuta, ya kai mu gode masa, ya kai mu tsaya akan manufarsa, ya kai matsayin mutumin da zai riƙe gwamnan jihar Kano cikin mutunci da girma man Kabiru.
Da alama dai kai nune.
A to ai ba ma nuna ba Alhaji, ai shinkuna ma sai na yi. Ai magana ake ta waye yake, ai abin da ake buƙata waye siyasa take yi da shi, wane ne wanda ya da'i siyasa da mutane, wane ne wanda zaka je ya saurare ka kuma ya taimake ka. Kaga siyasa fa man Kabiru, kana jina?
Na'am.
Ai ban gishiri in ba kaman dace, kuma siyasa ba gaba bace kuma ba gado bace.
Wato irin abin nan ba ni in baka shine tanka in ji dan Hausa.
Ba ni in baka shine tanka man Kabiru, ashe ka fahimce to man Kabiru, irin wannan siyasa muke so a taimaki al'umma. Sanata Barau Jibrin duk girman jihar Kano a 'yan siyasa da 'yan Kwankwasiya da 'yan APC da 'yan PDP da duk wata jam'iyya da kan babu wanda ke Sanata Barau Jibrin hidimtawa al'umma. Wannan za ka yi wasa da mutuncinsa? Billahi allazi la ilaha illa huwa, da wai jam'iyyar AP ta bata wa Sanata Barau Jibrin, billahi ladi babu dalilin da za mu ci zaɓe. Da haka a kalli jama'ar na ƙasa, mutanen da suke ƙauye da birni, wanda suka yi jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar su, wanda suka yi jam'iyyar APC ba kama ba su kuɗi ba, a'a, jam'iyyar APC nasara ta kafa gwamnati shine ribar su. Wallahi in baka saurari wannan, billahi la ilaha sai Allah ya tambaye mu. Da haka mu a matakin mu mun taɓa magoya bayan mu local government 44, musamman yara na yan rediyo da yara na yan social media da na kungiyoyi da nake da su, dukkanin su in Allah ya kadar na dawo zan zauna da su in gaya musu wa shugaban da yake kula mu, shugaban da yake taimakon mu, shugaban da ya yarda mu yan siyasar da za mu yi ne. Mu muna da ƙananan shekaru, ko muna da lokaci, ko muna da future. Barin sana'ar mu muka yi a kasuwar Kantin Kwari, na kai wata nawa ban je sana'a ba, ina ƙoƙarin a haɗa kai, a haɗa kai. Sanata Barau Jibrin ya kira ni ya ce mai girma Mansur Haruna Ɗandago, zo mu haɗa kan nan, ga Uwaisu Ala Kumuriya, ku haɗa kai a ci gaba da gwagwarmaya akan jam'iyyar APC. Ka ce in yi wasa da wannan? To mu ba ɗabi'un mu kenan ba. Mu Allah ne yake hal jazahu isana illa lisan, tunda Ubangiji yake sakamakon kyautawa kyautawa. Mai girma Sanata Barau Jibrin ya kyautata mana, ya mutunta ni, ya girmama ni, dukkan ta a siyasa ya kira ni har falansa ya ce ma ambassador Mansur Haruna Ɗandago, well done, well done, well done, maka ci gaba da gwagwarmaya, muna tare da kai kuma za mu baka duk gudunmuwa da ta kamata. Sai ne wasa da wannan damar ba daidai ba ce. Mu siyasan mu, kamar yadda Malam Ibrahim Shekarau ya faɗa, addinin mu ita muke yi, kuma za mu ci gaba mutunta kowa, babu wanda za mu zaga, kuma mu wai bayan muna jam'iyya ɗaya da wani wai mu soki wani ba, a'a. Amma Sanata Barau Jibrin abin da mana mun ɗauko alkawari da amana tsakanin mu da shi, kuma mu 'yan daraja ne, ayan alkawari ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mun riƙe mai amana matakar akan wannan manufar ta jam'iyyar APC. Sanata Barau Jibrin mu da shi kate.
Mu ƙara kallon baya da Allah, ga ya mana wane ne mai girma Sanata Barau bacin ka ziyarce shi Abuja kun tattauna, menene suka ƙara burge ka a halayensa?
Wato babban abin da yake burge da shi haƙuri, haƙuri da saurare. A matakinsa yana deputy senate president, local government 44, billahi la ilaha illa huwa, Sanata Barau Jibrin tuttuɗowa ake kullum, ba za ka samu mutane ba, akalla suka samu mutum 500, mutum 1000 a gidansa kullum, every blessing day.
Wato duk waɗancan mutanen ɗawainiya ake musu da hidima?
Ɗawainiya ake musu hidima duk mutu. Wallahi da bara in baka wani abun nan, hoto na saka a status ɗina na Sanata Barau Jibrin gana a Abuja, billahi la ilaha illa huwa, man Kabiru, sama da mutum 15 ne suka ce in kawo musu tadar. Akwai wanda ya samu hoton dala ma yake in kawo mai tasa, saboda ya san Sanata Barau Jibrin dala yake bayarwa. Kuma alhamdulillahi abin da ya kamata a yi mana na mutuntawa da girmamawa an mun.
Wai shi baya gudun a ce bai tara ba, duk abin da ya samu sai ba al'umma.
Ba na Alhaji, abin da ya gaya min ya ce tun yana matashi yake neman kuɗi. Ya bani labarin siyasa yana ƙarami, tun yana ƙarami ana ture, ana kauce nan kauce nan, dama mai sana'a ne, ana saka kuɗi a hula. Wallahi haka ya ba mu tarihi, ya ce min Mansur Haruna Ɗan Dago, ni kaga lokacin da muke siyasa kuɗi ake saka a hula, ko ya zo ba da gudunmawa. To ni idan tashi zuwa na bayar da ke ina sana'a, ina ɗan harkoki na, sai in saka fiye da na kowa. Da abin da ake an ga kishi na da ƙoƙari na, sai aka matso da ni kusa, aka ce kai wannan yaron zo, aka ba shi dama a cikin manya. Tun lokacin fa malami ne kawai yake baka labari a jiya sai da ya ban tarihin nan. Saboda haka siyasa ya faro ta from grassroots, kuma hidima ya saba yi. To wallahi a yanzu ma duk girman jihar Kano babu wani ɗan siyasa in dai sunan.
Kaɗan siyasa babu wanda ya kai Sanata Barau Jibrin taimakawa al'umma. Ya gyara makarantu, ya kawo jami'o'i, ya kawo asibitoci, ya kawo kai no. Wallahi in dai kana amsa sunan kaɗan siyasa, wallahi a bayan Sanata Barau Jibrin kake. In dai amfana wa al'umma ne, a taimake su, a fito daga kitse daga cikin wuta, kana cikin wani hali a fito da kai, a taimake ka, a ɗaga ka, billahi lari.
Babu izza, babu gadara.
Babu gadara, sai mutuntawa. In kaga wani hoto da na da shi, zan turo ma bidiyon ka ɗora a cikin wannan program da kake. Dan Allah dan Annabi, Sanata Barau Jibrin na haka da wayata na yi selfie da Sanata Barau, yace Burhan gyara guda ta ka ɗauka sosai a ganni gani ga ka.
Allah sarki.
Wannan darajar ta sa wallahi da na gaya mahaifiyata, ta ce tun daga gida take masa addu'a, ta yi sujudu shukur, ta yi sujjada, ta gode wa Allah. Deputy Senate President ya girmama ɗanta, ya mutunta ɗanta, kuma ta ne masa fatan alkhairi. Kar ka manta fa, na gaya wa mahaifiyata ce duk duniya Allah bai halicci wani mutum da nake so sama da mahaifiyata ba. Wallahi kaga abin da ce ta ce Allah ya masa albarka kuma in yi mu'amala da shi. Saboda haka Sanata Barau Jibrin ni kamar umarni ma aka ba. Da haka duk magoya baya na a ci gaba da hidimta wa sanata, a yi masa addu'a, a yi masa fatan alkhairi. Duk inda zaka sallar sanata, ka sallar sanata, umarnin ambassador Mansur Haruna Andagwani. Ma'an Kabiru, kana jina?
Na'am.
Abin da yau Uwaisu Bashir Ala kuma sai da uwa Ala kuma yayi kuka a gabana na alkhairi, na mutunci, na daraja, ya girmama shi, ya mutunta shi. Wallahi ya masa mutunci, ya masa zumunci. Mutanen da suke mai dare suke cewa bai san Sanata Barau Jibrin ba, billahi ladi a gabana sanata yace ala ni ne kai, kai ne ni a gabana. Saboda haka mu abin da muke so, mutanen Kano a mutunta su, bai da su mutane, a taimake su. Kasuwar mu ta kasuwar Kantin Kwari, ba na mantawa, ni ambassador Mansur Haruna Andago, lokacin da kwastan suka yi sealing ɗin store ɗin mu, ni ne na je gaban shi Malaki Kunci, ya kai ni gaban Sanata Barau Jibrin, muka roƙe shi dan Allah dan Annabi, store ɗin iyayen gidan mu an rufe shi da kamfanuka da wayi. Wallahi ma Kabiru, bawan Allah ne yana zuwa majalisa sai ya karɓo oda, ya karɓi kudiri majalisa, aka rushe magana wannan lokacin duk indi aka hana su wannan, aka buɗe mana store ɗin, muka ci gaba da kasuwanci cikin sutura. Ni ambassador Mansur Haruna Andago da na zama PRO a kasuwar Kantin Kwari lokacin mai girma Alhaji Haruna Kwaru, wani interim management committee da aka yi, ina PRO a wani lokacin da Abdullahi Umar Ganduje na damu. Wallahi ni ne nace da su zamu AGM, a gayyato shi a karrama shi bisa wancan alkhairin da yau an kasuwar Kantin Kwari, saboda mu 'yan daraja ne, mun san.
Daman ya daɗe yana ɗawainiya da mutanen Kano kenan.
Ya shi ne nake baka labari. Ai duk mutumin da yake da mutunci da daraja da alkhairi, wanda yake hidimta wa jama'a, billahi allazi ya zama dole ka gode musu. Duk abin da zaka yi a rayuwa, ka yi abin da ya zama wanda ya zama alkhairi ne ga jama'a. Idan ka ga mutumin mafificin al'umma wajen hidimta musu, to ka bashi goyon baya, ka taimake shi, to wallahi kai ma sai Allah ya taimake ka.
Kullum Honorable Shitu Madaki Kunci shine jagoran shirin ni.